الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 13 ga watan Dulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 5 ga watan August shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 18 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi Bayani Haƙƙin Ra'i war Ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad buna Abdullahi Subayyal, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi, imamun wa khatibul Masjid Haram. Shi wannan malami, kamar yadda muka sani, limami ne kuma mai huɗuba a masallacin haramin Makka. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi. Har yanzu muna ƙarƙashin gaban da mala yake mana bayani dangane da hukukun ra'iyya, haƙoƙin talakawa waɗanda shugaba ke jagorantansu. Duk mutumin da ya zama yana ƙarƙashin jagorancinka a matsayinka na shugaban shi, to yana da wasu tarin haƙƙi a kanka da dole shugaba ka kula da su kafin ka koma ga Allah Madaukin Sarki ya tuhume ka akan haƙƙin su waɗannan talakawa ɗin. Mala ya ce, fa'a'azamu ma aujaba Allahu ala wulatu umurul muslimin, mafi girman abin da Allah Madaukin Sarki ya wajabta a kan jagorori shugabannin musulmi ga su kama haka: iqamatu dinillahi fihim, shine tsaida addinin Allah a cikinsu, wa amruhum bil ma'ruf alladhi amara Allahu bihi, da kuma tsayawa a tabbatar da an umarce su da kyawawan al'amuran da Allah Madaukin Sarki ya yi umarni da a kula da su, wa nahayhum anil munkar alladhi naha Allahu anhu, da kuma hana su munanan ayyuka da ɗabi'u wanda Allah Madaukin Sarki ya hani game da yinsu. Kama ƙala subhanahu wa ta'ala fi wasfil a'immatil udul salihin, kama yadda Allah Madaukin Sarki ya magana yana mai siffanta shugabanni waɗanda suke adalai kuma shugabanni na ƙwarai. Allah ya ce, allazina in makkannahum fil ardi, su ne shugabannin da idan muka ba su dama na shugabanci da jagoranci a bayan ƙasa, ko dai aka zaɓe su a zaɓe irin na kaɗa ƙuri'a, ko shugaba ya naɗa su, ko yanayi ya sa suka zama shugabanni da lalama ko da ƙarfi, a ƙamus salata, waɗannan shugabanni za su tsaye da sallah, za su yi umarni da a tsaye da sallah, za su kiyaye sallah ga kansu da sauran al'ummunsu, da kuma giggina duk inda za a yi sallan, da kuma ba sallan cikakken kariya da kuma yaɗa ta. Wa atawuz zakata, sannan za su ba da zakan dukiyoyinsu, kuma za su tsaya su tabbatar da al'umma suna fitar da zakka na dukiyoyin da Allah ya ba su. Wa amaru bil ma'arufi, sannan za su riƙa yin umarni da kyawawan ayyuka, wa nahau anil munkar, sannan su yi hani da duk abin da yake mummuna ne. Walillahi aqibatul umur.
Ku sani ga Allah ne ƙarshen al'amari yake. Ma'anan wannan shine duk wani cin nasara da bawa yake son ya yi a ƙarshen al'amarin shi, to wannan cin nasaran a hannun Allah Maɗaukin Sarki yake. Kenan duk mutumin da yake son ya samu ɗaukaka, duk mutumin da yake son ya samu karɓuwa a nan gidan duniya, ƙarshen shi ya zama ƙarshe ne mai kyau, to wajibin shi ne ya kiyaye waɗannan ƙa'idoji. Shugaba dole ne ya tsare haƙƙin Allah duka, sannan ya biyo baya da tsare haƙƙi na sauran al'ummomi waɗanda suke a kan shi. In yi wannan, to Allah Maɗaukin Sarki zai sa hannu a cikin abin da yake yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Wannan ita ce aya ta 41. Yana daga cikin, a cikin Suratul Hajji, yana daga cikin matsalan shugabanni a yau, har da suke tunanin cewa su jagorancinsu da shugabancinsu ba faruwansu ma da addini. Wannan abu ne mai matukan haɗarin gaske ga kansu, mai haɗarin gaske ga al'ummansu, kuma wannan haɗarin zai bi su duniyansu da lahiransu. Haƙƙin Allah ake fara kulawa. Shi yasa yana daga cikin dokan da Sayyidina Umar ya rubuta ma ma'aikatan gwamnatin shi ya aika musu sanda yake raye, ce mafificin abin da za ku kula da shi kafin aikin da muka baku na ofis ita ce sallah. Duk wanda ya kiyaye sallah, to aikin da muka sa shi zai kiyaye shi. Duk wanda ya tozarta sallah, abin da ba sallah ba shi ya fi sauƙi da ya tozarta shi. An gano wannan da kyau ko? Haƙƙi mafi girma da ke kan bawa bayan kalman shahada ita ce sallah. To in ya zama shugabanni sun yi sasare sai daga al'amarin sallah, to komi ma sai sun tozarta shi. An gano wannan da kyau ko? Komi sai sun tozarta shi. Allah ya kiyaye. Ko da shugaba yana sallah, yana kula da sallah, amma in bai tsayo talakawa su yi sallah su kula da sallah ba, to nan ma akwai matsala. Haɗa abubuwan duka guda biyu za a yi. Mala ya ce wa qad zakara Ibnu Kasirin inda tafsir hazil aya. Hakika Ibnu Kasir ya ambata yayin da ya zo tafsirin wannan aya, ya ce anna Umar bin Abdulaziz khataba wa qara hazihil aya. Ya ce Umar ɗan Abdulaziz ya zo ya yi hutuba, a cikin hutuban shi sai ya karanta wannan aya. Sun maƙala, sai ya ce a cikin jawabin da yake wa musulmi, ala, ya ce ku saurara, innaha laysat alal wali wahadahu. Wannan ayar ba tana kan shugaba ne shi kaɗai ba. Sai ce walakinnaha alal wali wal maula alaihi. Ayan tana kan wanda yake shugaba da kuma wanda ake shugabanci a kan shi. Ala unabbi'ukum bima lakum alal wali min dhalikum. Umar dan Abdulaziz ya ce, shin bana ba ku labarin abin da yake wajibi a kan shugaba dangane da abin da ayan take umarni da shi ba? Wa bima lil wali alaikum minhu, kuma abin da ke kan wanda yake ake shugabanta nashi ɓangaren na ayan. Malakum alal wali, abin da yake haƙƙinku a kan shugaba da kuma haƙƙin shugaba a kanku dangane da wannan aya. Inna lakum alal wali min zalikum an ya'khudhukum bi huquqillahi alaikum. Abin da yake wajibin shugaba shine duk wani haƙƙi na Allah da ke kanku ya ciro ma Allah haƙƙin shi. Duk wata doka da Allah ya sa shugaba ya tsaye ya tabbatar da an bi ta, an kiyaye ta. Wa an ya'khudha li ba'dikum min ba'din, sannan duk wanda ya ƙwaru wani, ya taɓa haƙƙin wani, shugaba ya ɗibo haƙƙin wancan ya maida mai da abin shi. Wa an yahdiyakum lillati hiya aqwamu mastata'a, kuma shugaba ya shiryar da ku, ya ɗora ku akan turba wacce take Ita ce mafi tsayuwa, mafi kyau, mafi daidaituwa gwargwadon abin da zai iya. Wa anna alaikum min ta'ati gaira mabruza, sannan abin da yake a kanku na yin biyayya ga shugaba shine ku yi mai da'a ga abba abin da zai zama ya cutar, ya wahalar, ya kuntata muku ba. Walal mustakrahin biha, ko abin da zai zama na tirsashe da ya fi ƙarfinku. Walal mukhalifu sirriha alaniyatiha, kuma kada ya zama biyayyen da kuke ma shugaba na ganin idani, a bayan idon shi kuna nan kun kulle ƙin shi a ranku, kada ya zama haka. Ma'ana ba biyayya ta yaudara, biyayya na cuta, biyayya na son zuciya za ku yi ba, biyayya ta tsakani da Allah za ku yi. Wannan shine haƙƙin shugaba a kanku da haƙƙinku a kan shugaba. Ku karanta tafsirul Qur'an al-Azim na Ibn Kasir a jizi na 3, shafi na 226. Allah ya sa mu dace. Wa kama anna min a'zamil wajibati ala wulati umuril muslimin, Mala ya ce kamar yadda yake yana daga mafi girman haƙƙi akan shugabannin musulmi, tatbiqa shar'allahi ala ibadillah, su tabbatar da shari'ar Allah an tabbaka ta keke da keke akan bayan Allah. Duk abin da Allah ya faɗi cikin Alkur'ani, Annabi ya bayani cikin hadisi na shari'a, shugabanni su tabbatar da wannan duka an bi. Yana daga cikin haƙƙinsu. Yanzu idan shugaba ya ce na rantse da Ƙur'ani za mu kaza, wannan rantsuwan ya zama shari'ar Allah yake ɗabbaƙawa, ba shari'an gwamnati ko na constitution ba. In za a yi rantsuwan sai dai a rantse da constitution, amma ba da Ƙur'ani ba. In kuwa aka yi rantsuwa da Alƙur'ani, sai dai a ɗabbaka dokan Ƙur'anin. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? In kuwa aka yi rantsuwa da Alƙur'ani aka ɗabbaka wata doka wacce ba ta Alƙur'anin ba, to laifi ya nunku. An fahimta? Nunko laifin shine an san dokan Allah kuma an taka dokan Allah da gangar. Shine maganan gaskiya. An san dokan Allah sai aka taka dokan Allah da gangar. Cin da an san girman Alƙur'anin, an san me Alƙur'anin ya ƙunsa. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. To shine sai Mala ya ce wal hukumu bainahum bima anzalallah, kuma duk hukuncin da za a yi wa al'umma to a yi masu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa nabdhi kulli ma khalafa zalika, da kuma yin watsi da duk abin da ya saba ma Alƙur'ani da sunna, min alƙawanin alwada'iyya, na duk wasu dokoki wanda ɗan adam ya tsara. Kun gane, su ne ƙawanin alwada'iyya, dokoki da ake samun wasu da ake ce ma wayayyu, ko a ce masu 'yan boko, ko a ce masu masu hangen nesa, suka zauna suka tsara suka ce abi. To waɗannan dokoki na daga cikin haƙƙin shugaba ya kula, shine ya watsi da su. Wal ahkam, da duk wasu hukunce-hukunce al-mukhalafa li shari'atil islam, li shari'atil islamiyya, waɗanda suka saba ma shari'ar musulunci duka a zubar da su. Akwai hukunce-hukunce da ba su saba ma Alkur'ani ba za a iya yi. Misali, a ce an yi titi, waɗannan su bi dama, waɗannan su ba hagu. Kaga wannan ba shi a cikin Alkur'ani kuma bai saba ma Alkur'ani ba. To amma idan aka ɗauki wannan dokar ta danna ta Allah kuma, to ita wannan ɗin da ta danna ta Allah, to a ɗauke ta a yadda ita. Kuna gane wannan da kyau ko? Duk dokan da aka kawo sai dai ta daidai da ta Allah. Ma'anan wannan shine kar ta saba mata. In ko te karo da ta Allah, to ita wannan da aka kawo ɗin a zubar da ita. Faƙad qala Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah maɗaukin sarki ya faɗa, amiran nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil hukmi bima anzalallah, yana mai umarnin annabin shi da ya hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa huwa amrun lil ummati kafa, Wannan umarni ne kai tsaye da Allah maɗaukin sarki ma al'umma baki ɗaya, a inda Allah ya ce wa anihkum bainahum bima anzalallah. Lallai a yi hukunci tsakanin al'umma da abin da Allah ya saukar. Umarnin da aka ba annabi kenan a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na jagora. To duk wanda ya biyo bayan annabi, to shi ma umarnin da aka ba shi kenan. Wala tattabi ahwa'ahum. Allah maɗaukin sarki ce kul kada wani a same shi yana bin soye-soyen zuciyar mutane. Ya mutane suka tsara ma kansu son zuciyar abin da suke son su yi, aka ce kar abu wannan son zuciyar nasa sam. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Abin da Allah yake so shi za a yi. A ce a yi ƙura'an jin ra'ayoyin jama'a a dokan Allah? Ba wannan. Ya Allah ya ce a yi kawai wannan shine za a yi, shine daidai. Wahdharhum, Allah ya ce kai taka tsantsan da mutane, an yaftunuka, dan kas su fitine ka, an ba'd ma anzalallahu ilaika, su sa ka bar wani abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar maka. In ka biye wa mutane ko kuna tafi, kuna tafi, kuna tafi, sai sun sa ka bar wata dokan Allah. Shi na ka ce kai taka tsantsan da su don kar su fitine ka, su raba ka da dokan Allah. Kenan shugaba sai ya yi ɗari-ɗari, ya yi kaffa-kaffa da jama'a akan ɗora su akan abin da Allah yake so, domin kada wani ya yunƙuro san abin da ke cikin ran shi ya sa yi watsi da dokan Allah. Don akwai wannan. Misali, wani kana son shi, kana mu'amala da shi, kana kaza, to sai ya zo da abin da ya saba ma dokan Allah, san da kake mai ya sa ka ƙi zartar da dokan Allah kan shi. Ko kuma wani saboda tsaban ƙin da kake mashi ya sa ka yi mai zalunci, kuma ba haka Allah ya ce ka yi ba. Ya ce kar ka sake ka yi wannan. Duk gwamnatin da ta saba ma wannan dokan sai Allah ya karya ta. Aya ta 49 cikin Suratul Ma'ida. Kama ankara subhanahu wa ta'ala alal ladina yahkumuna bil ahkamil jahiliya. Malai ce kamar yanda Allah maɗaukin sarki ya inkari ga waɗanda suke yin hukunci da hukunce-hukuncen jahiliya, al-mukhalifatu lishari'atil islamiyyati mutahhara, dokoki da hukunce-hukuncen da suka yi karo da hukuncin musulunci mai tsarki. Yu'riduna ala hukumillah, za ga suna kau da kai game da hukuncin da duk Allah maɗaukin sarki ya saukar. Sai a tsara wani abu a ce sunan shi constitution. Kun gano wannan da kyau ku? Sai a aje na Allah, sai in za a ba ma'aikacin gwamnati tsoro sai a ce ɗauki Kur'ani ka rantse, amma yadda za mu gudanar da rayuwa to mu kuma ga yadda muka tsara. Kuna fahimtar wannan? To Allah maɗaukin sarki ya yi inkarin wannan. Mubayyinan subhanahu annahu la ahsana wa la a'dala hukman alal itlaq. Allah maɗaukin sarki ya ba da labarin babu wani wanda ya zo da hukunci mafi kyau kuma hukunci mafi adalci gaba ɗaya mimma shara'ahu min al-ahkam, irin yadda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta hukunce-hukuncen shi. Babu wani wanda ya zo da wani doka da wani tsari mafi kyau kamar na Allah. Kenan duk wani tsarin da wasu mutane suka tsara ƙarya suke yi fa, kawai suna yaudaran kansu ne kuma suna yaudaran al'umma. Shi yasa za ga kullum ana cewa tsarin za a yi mai gyaran fuska, za a mai kwaskwarima, saboda bai yi ba. Ƙarya ce, ƙarti ne suka zauna suka tsara don su gyara zuciyarsu da abin da son zuciyarsu ke so, suka yi karo da na Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kullum ana ƙoƙarin a yi kwaskwarima da kwaskwas, kuma za ga duk kwaskwariman da ake ba suna yin abin da zai daidai da son ransu ne. Bari mu buga muku misali. Yanzu ba ana cewa an rage shekarun tsayawa takarar gwamna da na shugaban ƙasa da na majalisa ba? Kai talaka ka ɗauka don kai suka yi? Sun fara manyanta ne, kuma sai suke ganin wasu waɗanda ba su ba kuma ba 'ya'yansu ba, ba 'yan uwansu ba, sun taso sun tada sun tasan ma shekarunsu. To nan gaba mulki zai sauka a hannunsu, zai koma hannun waɗancan sanda 'ya'yansu suna ƙanana. Kenan madadin da yau ku ne shugabanni, to nan gaba kuma 'ya'yanku za a zama talakawa, wasu ne za a zama shugabannin 'ya'yanku. To sai suka ce gaskiya bai kamata ba, kamata su yi tsarin yanda 'Ya'yansu shekara 25, 30, in sun taya sauka a mulki sai su mika ma 'ya'yansu, 'ya'yansu su ci gaba. Ma'ana su gidansu gidan mulki ne, gidanku kuma gidan talauci ne. Kaga har yanzu harkan ta son zuciya ce ko ta taimakon talaka? To ba haka tsarin Allah yake ba shi kuma. Kun gano wannan? Ƙoƙarin a rage ma ɓangaren shugaban ƙasa ƙarfi, a ƙara ma ɓangaren jihohi da kuma ɓangaren da ya shafi majalisa ƙarfi, duk harka ne na son zuciyarsu fa. Ya karu kusan wannan, saboda su ne 'yan majalisun, to bari su ƙara ma kansu ƙarfi. Wasunsu kuma suna sa ran za su koma jihohinsu a wani lokaci su yi takarar gwamna, kaga sun ƙara ma kansu ƙarfi a can da za su samu wani mataki kuma da wani matsayi. Ya karu kura kallon wannan harka ne wanda son zuciya yake cikin shi 100%. Me yasa son zuciya cika shi? Doka ce wacce ba ta Allah ba, doka ce ta ɗan adam. Shi kuma ɗan adam a duk aikin shi ba ka raba shi da son zuciya, ba ka raba shi da son zuciya. Ba abin da zai yi wanda ya dace da abin da Allah yake so, zai yi abin da kawai son zuciyan shi ne yake so a san da yake so. Kun ji bala'in da ke ƙarƙashin ƙasa. In kuka bi duk wani tsare-tsare da wasu gyare-gyare da suke, wannan shi ne. Amma ba su taɓa jijiyan wuya da waye akan cewa tallafa ma talaka, shinkafa ta yi tsada, yanzu a yi wata doka da za a bi gidajen talakawa a ba su rabi rabin buhu saboda Allah ba. Sai da ce haƙƙinmu ya makale, a fitar mana daga su sai su. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Ya ce fahuwa ahkamul hakimin. Allah maɗaukin sarki shine mafi iyawa, mafi tsari, mafi hukunci mai kyau daga cikin duk wani wanda ya taɓa zuwa da kowane irin tsari. Wa huwal alim, Allah shine masani bi masalihi ibadihi, ga abin da yake maslaha ga bayin shi. Kaga inda ba su gane ba, waɗannan mutanen da ake sa musu dokoki, ai ba kai ka yi su ba, akwai wanda ya yi su, kuma shi wanda ya yi su ɗin nan ya saukar da dokokin da yake son abi. To why ba za a bi dokan Allah akan waɗannan mutanen ba? Kaji inda ake samun matsala da su. Shi ya tsara ga yanda za a yi. Kun gano wannan da kyau ko? Amma yanda za a je a ɗauko dokokin ƙasar Nijar a kawo Najeriya, sai a ce bai dace da 'yan ƙasan ba. Haka ne? In ka ɗauki na Najeriya ka kai Nijar, sai su ce bai dace da su ba. To don mene za ka ɗauko dokokin wasu ƙarti ka aje na Allah, kuma su ƙartin nan ba su suka yi mutanen nan ba? Kaga an samu matsala. Kai da gidanka ma da yake ba kai kai iyalan gidan ba, Allah ne ya yi su. Kana sa dokokin da kake ta samun matsala da su. Ana yin wannan ko ba yi? Ka ce a bari a ƙi bari, ka ce a yi a ƙi. A gidanka ma kenan ana samun matsala, saboda ba kai ne ka yi su ba. Wannan abubuwan suna da buƙata a riƙa dudduba su. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kuma abin da ya sa gana ta kyaman shari'ar musulunci ko mulkin mallaka da Turawan Ingilishi ne suke makasan fa, saboda su Kiristoci ne, suna ƙin tsarin addini gaba ɗaya, kuma su addininsu ba waɗannan tsare-tsaren, tsaban hassada ce. To bari su kashe naku, ko da ko ba zo da wani ba, sai ce tuku ku tsara ma kanku kawai. Yanzu ga musulmi wai yana shayyada al'amarin dimokuraɗiyya, yana cewa dimokuraɗiyya ne mulkin da ya dace ga ɗan adam, saboda ya jahilci waye Allah, ya jahilci menene Qur'ani, bai san adalcin da ke cikin Alkur'ani da sunna ba. Allah ya kyauta. Wa huwa subhanahu hakimun fi aqwalihi. Allah madaukin sarki mai cikakkiyar hikima ne cikin zantuttukan shi, wa af'alihi da ayyukan shi, wa shar'ihi da shari'an shi, wa qadarihi da abin da yake tsarawa. Wa qad qala subhanahu wa ta'ala, hakika Allah madaukin sarki ya ce, afa hukumal jahiliyyati yabghun, yanzu mutane hukuncin jahiliya suke nemo ma kansu. Wa man ahsana min Allah hukman, babu wani wanda ya kai Allah madaukin sarki iya tsara hukunci, liqaumin yuqinun. Amma ba wanda za su gane wannan sai wanda suke da yaƙini wajen bin Allah, su kaɗai za su gane wannan. Sai wanda suke da yaƙini game da Allah shine mahalicci, sai wanda suke da yaƙini game da cewa an mutu wajen Allah za a koma.
Sai waɗanda suke da yaƙini cewa ranar lahira Allah shi ke da aljanna kuma shi ke da wuta, kuma zai yi sakamako ga kowa gwargwadon abin da ya yi. In dai ba su da yaƙini da sakankancewa, ba wani wanda zai bi wannan doka sau da ƙafa kamar yadda Allah ya kawo ta. Wannan ce aya ta 50 cikin Suratul Ma'ida. Mala ce kama wasafa Allahu azza wa jalla alladhina la yahkumuna bima anzala Allahu marratan bil kufur. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya siffanta waɗanda ba sa hukunci da abin da ya saukar, a wani lokaci ya ce masa kafirai, wa taratan bil zulmi, wani lokaci kuma ya siffanta su da zalunci, wa ukhra bil fisqi, a wani karin ya siffanta su da fasikanci, muhadhdhiran min amalihim. A nan Allah yana tsoratarwa ne da game da irin aikin da suke don kar a yi. Wa nahiyan anhu, yana ƙoƙarin hana mutane kasa ɗabi'antu da aikin yin hukunci da saɓanin dokan Allah. Wa kafa bi hazil awsafu tahdhiran wa tanfira, kuma ya isa ya zama abun tsoratarwa da zaburar da mutane su nisanci waɗannan ayyuka da siffofi. A ce wanda ya kaza a ce mai kafiri ko azzalimi ko fasiki. Ya kamata mai hankali nisanci wannan abu. Faƙala, Allah maɗaukin sarki ce, wa mallam ya hukum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, to lalle waɗannan mutane su ne kafirai. Aya ta 44 a cikin Suratul Ma'ida. Wa qala ta'ala, haka Allah maɗaukin sarki ce, wa mallam ya hukum bima anzalallah, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar ba, fa ulaika humuz zalimun, lalle waɗannan su ne azzalimai. Aya ta 55 cikin Suratul Ma'ida. Wa qala subhanahu wa ta'ala, haka Allah maɗaukin sarki ya ce, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda bai hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba, to waɗannan su ne fasikai. Aya ta 47 cikin Suratul Ma'ida. Yanzu kalli yadda Allah maɗaukin sarki ya karkasa gwargwadon girman imaninka da wani abin da ya karo da Alƙur'ani, kai hukunci da wancan ɗin, to gwargwadon hukuncin da Allah ya maka. An gano wannan? Shin ka ɗauko tsarin mulkin da kuka tsara ko wasu suka tsara kana bi da tunanin ya fi Alkur'ani nesa? E, to wannan kafirci ne. Ka san Ƙur'ani ya fi shi, to amma san zuciyanka ya fifita wannan, ka aji na Alkur'ani, to kai azzalimi ne. Ka san Alkur'ani ya fi shi, kuma za ka iya aje wannan ɗin ka bi Alkur'ani, ba wani abin da zai faru, sai ka ƙi, to wannan zalunci ne, a wannan fasikanci ne. Kun gane? Amma wanda aka tarsasa shi bi ba yanda ya iya, an dolanta shi ne akan bin wannan abu dole, ba kafirci, ba fasikanci, ba komi a kan shi. Kun gane wannan da kyau ku? Shi wannan an mai dole ne. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Shi an tarsasa shi ne a lokacin da zuciyar shi tana cike da imani. Amma matsalan, duk wanda ya zama zuciyar shi ta natsu da ya bi wannan abin, hankalin shi kwance yake bi, to shine ya shiga cikin matsala, matsala kuma babba wanda bai san ranar barinta ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To ya za a kau da wannan tsarin na jahiliya? Malam zai gaya mana a gaba. Ba da zanga-zanga, ba da kashe-kashe da bige-bige, ba da tashin hankali da tawaye ga shugabanni ne za a kau da wannan abun ba. Za a kau da shi ne ta hanyar karatu da karantarwa, ƙarfafa imani da kuma aiki da abin da hukunce-hukuncen Allah suka zartar a kawunanka da iyalanka. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, a hankali sai ga al'amarin ya kewaye ko'ina. Suna da dokokin nasu ba a bi. Yanzu misali, akwai dokan da ta ce a Najeriyance a sa hijabi ne, amma duk inda al'umman musulmi suke a ko'ina suna sa me? Hijabinsu. A hankali a hankali auratayyar irin na musulunci muke yi. Dokan Najeriya ya ce kar a ma yara auren wuri, ana yi ko ba a yi? Tun maganganun banza ne waɗannan. Idan ya zama mutane sun tsayi da gaske addinin za su yi ko, ba sai an samu matsalan komai ba, tsarin addinin zai ci gaba. Amma su ma talakawan ba su shirya bin Allah ba ne. Inda matsalan yake kenan, ba su shirya su ba Allah ba. Allah ya sauwaka.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.